Masu kallon mu, barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Daga Masu Kallon Mu. A bisa al'adar shirin nan, shiri ne wanda ke ƙoƙarin amsa tambayoyin da ake turo mana ta shafinmu na zumunta ko kuma ƙorafe-ƙorafe ko kuma shawarwari. To yau ma mun samu ɗimbin shawarwari da ƙorafe-ƙorafe har da ma tambayoyi. Saboda haka a yau ɗin nan ma insha Allahu za mu amsa muku tambayoyin da aka turo mana. Sa'an nan idan ba ku manta ba, mun tura muku saƙo a shafinmu na zumunta cewar wani irin gudunmawa shirinmu na H Hip Hop yake kawo muku. Sannan wa shawarwari kuke da shi domin a ƙara inganta shirin. Sannan shin wai banda matasa, manya ma suna kallon wannan shirin? Wannan ma za mu tattauna irin tambayoyin da muka samu a tattare da ku tare da gogon naku, wato Nomis G.
To ina zuwa in ce we are in ready, Musin? Tsaya, Haruna zai gyara fuskanka. Shine za ka yi making ɗin abin lively. Yawwa, yawwa, zai dinga tafiya daga can wurin yana kallon kyamararsa, ka fahimce ni? Yawwa, ga kyamara nan wurin kana dan bin waƙarka Haruna Pro, kana bi nan, shi kuma Paul yana nan, yawwa, da sauransu. That's it. Shine point ɗin. To, ka fahimta ko? That's great. To muje. Muje, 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 muje. Music. Abe. Yeah, the cameraman, you ready? To, Salman? Okay, to let's go.
Idan kana soyayya, ka sani farin ciki za ka iya. Idan kana soyayya, ka sani baƙin ciki za ka iya. Soyayya, ashe ya fi ruwan zuma. Soyayya.
Okay, wannan kuna kallon yadda ake haɗa shirin H Hip Hop. Ba wai in an zo shi kansa shirin ba ne kawai za a zo a ɗauki mutane ba. Shi kanshi artist ɗin da ma ba shi da videos ɗin da suke da yawa da za a ci gaba da nishaɗantar da ku, mukan yi masa abin da muke cewa viral video. To a nan wannan shine viral video. Na san wannan shirin na daga masu kallon mu, shi yasa muka ce su zo dai still, saboda Mahmud ya zo ya ɗauka muku inda Nomis G yake shiga yake ɗaukan duk waɗansu abubuwa wanda sai an gama gyara sannan kuke kallon sa ku zauna a gaban talabijin.
To masu kallon mu, daga wannan bayan fagen zan kuma haɗa ku da jami'i domin ya ba mu amsa akan irin tambayoyin da aka turo mana da irin ƙorafe-ƙorafen da muka samu daga gurin mutanen Katsina da wata mazauniyar garin Sudan. Don haka ɗan tsaya a ji irin amsoshin da wannan jami'i namu, wato Muktar ‘Yan Baƙo, zai bayar. Ita kuwa Sumi cewa ta yi, "Assalamu alaikum ma'aikatan Arewa 24, gaskiya muna jin daɗin shirye-shiryen ku sosai. Allah ya ba ku ladan aikin ku. Ina roƙon Arewa 24 da ta taimaka ta riƙa saka mana sababbin Gari Ya Waye a YouTube, domin mu ba ma iya ganin sa sai a YouTube. A ƙoƙarta a sa mana sababbi kamar yadda Nomis G yake sa mana Kai Kauce."
A dan gaskiya mun yi baƙin ciki da ya zamanto mutanen Sudan ba sa iya kama Arewa 24 yanzu. Amma mafi akasarin gaskiya, ɗaya daga cikin shirye-shiryen da muka fi turawa akan YouTube shine Gari Ya Waye. Saboda shine shiri na farko da a kowane rana muke farawa da shi. So idan ka je YouTube har baka ga Gari Ya Waye ba, to watakila ka refreshing YouTube channel ɗinka, zai updating ɗinka da information ɗin sabbin shirye-shiryen da muka tura. Don Gari Ya Waye ya fi kowane shirin da ake yi a Arewa 24 tafiya kan YouTube, kuma ya fi kowanne nauyi, don kusan awa 2 ne a jere ake yin wannan shirin da safe. So a yi haƙuri idan dai ba a samu sabo a kan YouTube ba, watakila ko lokacin da ka je akwai problem ɗin internet upload da sauransu, shi yasa ba a tura a wannan lokacin ba. Mun gode.
Shi ko Bashir Yusuf Garba cewa, "Assalamu alaikum Arewa 24. Dan Allah me yasa idan kuka ce za ku yi Daɗin Kowa da ƙarfe 1 na rana sai ba za ku yi shi ba sai ƙarfe 2?
Saboda haka ta faru jiya. Da kuka ce za ku nuna Daɗin Kowa da ƙarfe 9, sai ga har ƙarfe 10, amma muna jira ba ku sa ba. Hakan ya sha faruwa. Don Allah muna roƙonku. Don Allah a dinga saka mana shi idan an ce ga lokacin da za a nuna mana shi.
To, Malam Bashir Yusuf Garba, mun ji ƙorafinka, kuma kamar yadda muka sha yin bayani a baya, wato shi wannan shiri na Daɗin Kowa ana nuna shi ne ranar Asabar. Shi ne ranar da ake nuna sabon shiri. Sannan kuma cikin wannan sati da zai tafi akan maimaita shirin ranar Lahadi, akan maimaita shi ranar Litinin, akan maimaita shi ranar Laraba da kuma ranar Alhamis. Duk waɗannan ranaku ana maimaita wannan shirin ne, kuma yakan zo kamar sau biyu a tsawon rana a maimaicin. Sannan dangane da lokaci, wato shi shirin Daɗin Kowa akan sa shi ne da misalin ƙarfe 8 na daren Asabar. Kuma ya na yarda da kai magana da kai akan cewa akwai lokacin da ka zauna kusan har ƙarfe 10 ba a nuna wannan shiri ba. To akwai gaskiya 'yan lokutan da muka ɗan samu matsaloli kasancewa shirye-shiryen nan namu da muke yi a nan gida Najeriya muke yin su. Amma kuma ba a nan gida Najeriya ake saka waɗannan shirye-shirye ba. Kasancewa tashar mu ba a wannan ƙasar take ba, wato tana birnin Jordan. So wani lokacin akan ɗan samu kuskure na yanayin yadda ake tura saƙo daga nan zuwa can.
To Malam Bashir Yusuf Garba, da fatan ka gamsu da irin bayanin da Malam Salisu T. Balarabe wato Bozi ya baka akan yadda ake samun tsaiko ko kuma ake samun saɓanin lokaci wajen ganin shirin Daɗin Kowa. Na san ya ma bayani kuma na san ka gamsu, ba ma kai ba da ragowar mutanen da suke da irin wannan ƙorafin su ma na san insha Allahu sun gamsu da irin amsar da ya bayar. Da fatan dai za a ci gaba da turo mana sababbin ƙorafe-ƙorafe, shawarwari ko kuma tambayoyi ta shafin namu na zumunta. Mu kuma insha Allahu duk tambayar da magani ko ƙorafi ko kuma tambaya za mu yi ƙoƙarin amsa ta domin jin daɗin ku. Abdurrahman Musa ya ce assalamu alaikum ma'aikatan Arewa 24, a gaishe ku gaba ɗayanku kuma ina muku fatan alheri. Arewa 24 gaskiya shirye-shiryenku na burge ni, ina jin daɗin su. Arewa 24 don Allah mai Katsinawa suke muku, har yanzu ban ga kun zo ba, don Allah ku ziyarce su don su ma a gansu. Allah ja zamanin Arewa 24.
Assalamu alaikum Haji Abdulrahman Musa. Mun ji daɗin wannan bayani da kai, amma ina jin baka bin shirye-shiryen da muke yaɗawa a tashar Arewa 24. Sabili da mun yada zango a cikin garin Katsina wanda har sarki ya karɓe mu hannu biyu muka yi shirye-shirye, mutane kuma suka samu daman da suka turo da tambayoyinsu a wannan shiri na daga masu kallon mu, kuma muka ba su ansoshi da yawa. So watakila a wannan lokacin da aka mika wannan shirye-shiryen a gidan talabijin baka zauna a gindin talabijin ɗinka ka ga wannan shirin ba. Kwanan nan kuma muna shirin mu koma yanda za mu yi shirin alawar yara da wasu shirye-shiryen yanda za su zo muku a akwatin talabijin ɗinku. Kar ka dai kauce daga gaban talabijin ɗinka ka zauna don ka ga wayannan shirye-shiryen da za su zo. Mun gode.
Yusad Abubakar Daura. Hakika shirin alawar yara yana ƙara wa yara ƙwarin gwiwa wajen nuna musu takwarorinsu yadda suke da hazaƙa. Hakan na da tasiri ga yara.
To Malam Usad Abubakar Daura, mun gode da wannan sharhi da ka yi a Facebook na dangane da alawar yara da muke gabatar muku a wannan tasha ta Arewa 24. Har kullum daman abin da muke so shine mu ringa sanin cewar a shirye-shiryen da muke yana ilmantar da ku kuma yana nishadantar da ku kuma kuna amfana da dukkan irin saƙon da muke so mu tura muku. Amma abin da muka fi so shine ku rinka ba mu gyara ko kuma wato ainihin nuna mana inda muka yi kuskure domin mu samu mu gyara, domin duk abin da muka yi don ku muke yi. Muna farin ciki har kullum idan kuka ba mu gyara da kuma dukkan wani shawarwari da kuke so mu ga ku ga cewar mun ƙara ko kuma mun inganta shirye-shiryenmu. Da fatan kuma za ku yi ƙoƙari don ku ga kun yi mana wannan insha Allah. Mun gode ƙwarai da gaske. Allah Ubangiji ya bar zumunci.
Dauda Shu'aibu. Gaskiya ba su yaran ba ma, har ma mu manya muna jin daɗi, saboda idan ka ga yaronka yana jin daɗin abu dole kai ma ka ji daɗinsa, in dai abin ba mara kyau ba ne.
To Malam Dauda Sha'aibu, a shi wannan shiri na alawar yara ana yin shi ne domin yara, ana yin shi kuma domin kuma iyayen yaran. Saboda me? Lallai ne muna yi ne don mu farantawa yaran nan rai, don kar ya zama cewar a shashin talabijin na Arewa 24 su ma kar a ce an bar su a baya ya zama babu su a ciki.
Kuma lallai ne da kamar yadda ka ce, idan a ka faranta wa ɗan, in an faranta wa ɗanka rai kamar an faranta maka ne. To ba kama ba ne, muna yi ne don kai ma mu faranta maka rai. Don haka ne muka ƙirƙiro da shirin Alawar Yara. Saboda haka mun ji daɗi da har kake kallon shirin Alawar Yara, kake kallon kuma yadda yaranka suke jin daɗin shirin nan na Alawar Yara. Mun gode, Malam Dauda.
To masu kallon mu, da yake yanzu muna cikin shagulgulan sallah, yanzu za mu nuna muku wata hira da muka yi da wasu mutane domin nuna irin bayanansu da kuma irin ra'ayinsu da kuma irin abubuwan da suke so.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Sunana Zuledan Isa Bello, a wanda aka fi sani da Boss a Arewa 24. Ni ne nake tace hotuna na ɓangaren youth, wato matasa. Ina matuƙar farin ciki da ganin irin yanayin saƙon da ake turowa a Arewa 24 da kuma yadda koyaushe muke ƙara samun masu kallon mu waɗanda su ne viewers kenan. Kuma muna taya ku murna na kasancewar a kodayaushe ana nan ana ta ƙoƙarin ganin yadda za a yi samo muku wasu ƙayatattun programs ɗin da waɗanda ma ba ku san ma da zuwansu ba. Sannan a irin wannan yanayi na lokacin sallah babba, muna yi muku fatan alkhairi, muna muku fatan kuma Ubangiji Allah ya sa a yi sallah lafiya. Sai dai kuma ina so da Allah in ɗan ba da shawara, idan mutum ya ci nama sosai to ya dinga ɗaure cikinsa da garin kwaki. Wannan shine shawarar da zan bayar, da fatan an yi sallah ko kuma a yi sallah lafiya. Jazakallahu khairan.
Assalamu alaikum masu kallon Arewa 24. A madadin dukkan ma'aikatan Arewa 24, ni Dina Balkis Mu'azu nike mana fatan sallah cikin ƙoshin lafiya. Da fatan kuma masu kallon mu za ku ji daɗin shirye-shiryen da muka ɗau tsawon lokaci muka tsara su don yin wannan shagulgulan sallah don nishaɗin ku. Akwai shirye-shirye musamman wanda kowane ɓangare da ke aiki a cikin wannan gida, wato production team ɗinmu, aka sa su dimin da'iman suka zauna suka yi tace shirye-shiryensu, aka yi su musamman don taya ku shagulgulan sallah. Shi ma wannan shiri na Daga Masu Kallon Mu bai yi ƙasa a gwiwa ba, shi yasa ya kawo muku wannan shiri wanda shi na musamman ne shi ma na shirin sallah. Don a koda yaushe mu babban burinmu shine ku kasance tare da mu, amma ku kasance tare da mu ba don kawai kun rasa abun kalla ba, sai don jin daɗin irin abubuwan da muke kawo muku.
Arewa 24 TV don bunƙasa al'adunmu na gargajiya, tasha domin farin cikin iyali. Za ku iya kallon mu akan YouTube don bin mu akan Facebook da Twitter.
TV Arewa 24. Okay.
Baffa Musa Minjibir, A2, gudunmawar da yake bayarwa ta nishaɗi ce, sai dai tunda aka ce H hop to ya kamata a tsaya iya hip hop na Hausa kawai, banda wani sauran yare. Idan kuna buƙatar lallai sai kun saka wasu yarukan, to sai dai ku ƙirƙiri wasu sababbin shirye-shiryen ko kuma ku canja wannan shirin suna ya zama W Hip Hop, World Hip Hop kenan, ko dai wani sunan da zai daidai da wannan shirin. Kai kauce!
To, na ji tambayar ka Baffa Musa Minjibir game da cewa shi wannan shirin na H hip hop kana cewa ya kamata a tsaya wai ga Hausa hip hop. In za ka tuna cewa fa Arewa 24 muka ce, ba Hausa 24 ba. Da an ce Hausa 24 to duk wani abu da ka sani a wannan gidan TV zai tsaya ne kawai ga Hausawa. To yasa muka ce Arewa 24. H hip hop kuma da kake muka ce Hausa hip hop, watan duk mutanen da suke Arewa. Kuma in zaka tuna fa Arewa akwai yare kala-kala, kuma kowane yare da yake Arewa yana da dama a wannan gidan TV na Arewa 24. Mu dai manufarmu shine ga mai jin yaren Hausa. An gina gidan TV ne an buɗe ga masu jin yaren Hausa a duniya. Da sadaka in kai kuma ba yaren ka ba ne, shi ba music ba inda ba zai zo da kowane yare ba. Dan ba kai kaɗai ba ne Bahaushe, ba ni kaɗai ba ne Bahaushe, akwai yare da dama a arewacin Najeriya.
Prince Abba Ali, Eh, masu juriya duniya, kuna ta bani feluwa, kuna ta so Najeriya ta koma Somaliya. Gaskiya muna gode muku Arewa 24 domin kuna ba mu filin, Allah ya saka muku da alkhairi. Sai dai ƙorafi na ɗaya shine, me yasa ba kwa zuwa Maiduguri? Domin fa mu ma ba a bar mu a baya ba, muna da mawaƙa masu tashi.
Ok, na tuna fa Prince Abba Ali da tambayar ka daga Maiduguri ko? To, dan na jima ka yi kotun da kake cewa masu juya duniya kuna ta ba mu failure, kuna ta san Najeriya ta koma Somalia, kan ka ce kwabo za ka karasa a ko'ina da mass burial. Wata na fahimce ka kana cewa wai me yasa Arewa 24 ba sa zuwa Maiduguri suna ɗauko waɗansu abubuwan ga kai kanka ka san halin da Najeriya take ciki. In ka yi haƙuri nan ba da jimawa ba, insha Allahu za ka ga Arewa 24 a cikin garin Maiduguri, za su je su ɗauko komai da komai naku. Shi sa fa muka ce Arewa 24 fa, in za ku tuna fa, ba wai Hausa 24 ba, Arewa 24. To Arewa 24 tana nan zuwa garin Maiduguri, kuma na ji daɗin inda ka yi magana, amma zan so ka daɗa koma ka je ka ji wannan baitin da kake cewa a masu juyi duniya suna ta ba mu failure, ka ba wa kanka ansa a cikin wannan baitin. Saboda haka Nomis G yana jin daɗin wannan saƙon naka Prince Ali daga Maiduguri. Ka ce da 'yan Maiduguri kar su kauce, su ci gaba da zama dai a gaban talabijin, amma da zan ce da ku kai kawo ce.
Yusuf Idi, a gaskiya shirin hip hop na matuƙar burge ni, musamman game da ƙoƙarin da Nomis G yake yi na zuwa wurare daban-daban don ganin ya zaƙulo mana mawaƙan Hausa da waɗanda ma ba mu san su ba. Saƙon gaisuwa zuwa ga Nomis G, fatan alkhairi, kai ban ce kai kauce ba.
To Yusuf Idi daga Nijar, zan ce na ji daɗin wannan tambayar taka da kake cewa wannan shirin yana burge ka, kamar inda yake shiga irin lungu da saƙo waɗansu ma ba a san su ba, ake zaƙulo su ake kawo muku su. To dama shi wannan shirin na H Hip Hop, in za ku lura, ba a yi shi ba ne ainihin dan superstar wanda suka riga suka zama wani abu a duniya ba. Mun ƙirƙiri shirin ne domin in dinka shiga cikin ko'ina ana ba wa yaran da suke tasowa gudunmuwa domin duniya ta san su. Sai a cikin irin waɗannan shirin ne za a dinka sanin su. Wani a duk ranar da Nomis G ya zo ya ɗauko ka ya nuna ka, za ga ko'ina a duniya an san ka. Saboda haka Nijar ita ma tana daga cikin ɓangaren irin arewa. In za ka Chad ma dai tana daga cikin arewan da muke cewa. So saboda haka yawo muke yi ko ina ne, duk gunda muga mutanen da Allah ya hore musu da basira ta irin waƙa kuma ta hip hop, kai ko ba ta hip hop ba, in dai kana da wani abu da zaka nuna wa duniya fa, Nomis G a shirye yake da ya shiga ya je ɗauko ka nuna wa duniya kuma ya baka gudunmuwa. Saboda haka na ji daɗin wannan tambaya, na gode. A'a, na gode mutanen Nijar fa. Nomis G dai yana jin daɗin inda kuke a zuwa kan Arewa 24 Facebook kuke comment ɗin kuma kuke sanin abin da ke damun ku, kuma na san kuna jin daɗi inda kuke ganin su kansu waɗansu mawaƙan 'yan Nijar da suke cikin wannan shirin. Da saboda haka kuma dai ban ce da ku kauce ba, ku zauna gaban talabijin, ban ce da kai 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 kai.
Ahmad Nasir, wallahi wallahi shirin H Hip Hop ba shi da wani tasiri ga rayuwar ɗan Arewa, ko in ce 'ya'yan Hausawa. Asali ma dai kashi 80 cikin 100 yaran da suke yin shirin H Hip Hop, duk na ji hira da yawancinsu suna cewa ba sa son karatu dan sun fara makaranta sun gudu ko ba za su iya ba, haka dai. To tabbas shirin H Hip Hop gara ma a ce an maye gurbin sa da wani shiri na tarbiyya ko kuma wani abu haka na ilimin matasa domin haɗu a ci da kai gaba, domin dukkanin al'ummar da matasanta suka tashi babu ilimi, to tabbas wannan al'umma ba za ta je ko ina ba.
So na ji saƙonka Ahmad Nasir a game da hip hop da kake cewa yawancin ma hip hop ɓata mutane yake, sannan kuma tambaya ta biyu da kake cewa yawancin ko kuma a cikin magana ka da kake cewa yawancin su ma ba sa gama makaranta. To duk wanda kaga yana a waƙa a duniya ka san basira ce Allah ya bashi. Sannan kuma in za ka lura fa, kowane ɗan adam da abin da Allah ya shirya masa zai yi, bai isa ya yi wani abu saɓanin hakan ba, sai abin da Allah ya shirya masa. Sannan kuma maganar karatu da kake ta cewa ai ba sa gama makaranta, ba sa gama makaranta. A yanzu za ka duba cikin jama'a ba kowa ba ne yake gama makaranta ba. Dama da kaɗan da kaɗan ne, yau ka ga wancan ya gama kaza, yau ka ga wancan ya gama kaza, sannan har wani ya sha'awan shi ma bari ya je ya yi karatu don ya zama wani.
Yawancinsu kuma na yanzu da kake ganin su da masu ilimi ne. Akwai masu digiri, akwai wanda kuma suke da diploma, akwai wanda suka za kuma ka je ka duba ka gani.
To masu kallon mu, kara manta muna tare da Nomis G a inda yake amsa tambayoyin da aka turo mana da kuma yan ƙorafe-ƙorafe da shawarwari, a inda muka tura muka ce a turo mana yadda ake ganin shirinmu na H Hip Hop, a ba mu shawarwari domin mu inganta shi. Sannan muke tambaya wai shin ma wannan shirin banda matasa da cije suna kallon shirin ko ba sa kallo, sannan yaya shirin yake da irin waƙoƙinmu na al'ada na baya. Sannan kuma Nomis ya ba da shawarwari, sannan ya tambaya, ya ba da amsoshi, sa'an nan ma ya bayani mai gamsarwa a irin ƙorafin da Nasir Abdullahi ya turo mana.
Musa Sani KKR: Gaskiya shirin hip hop shiri ne da yake jawo hankalin matasa su gane cewa su ma fa suna da basira, ba haka nan suke ba. Domin duk mai kallon shirin H hip hop kuma zai ga ƙananan mawaƙa suna waƙoƙi waɗanda za ka ga cewar ba su fika basira ba. Don yanzu haka muna tare da wani wanda sanadiyar kallon H hip hop yana nan yana son ya yi waƙa, zai ga an fara shi ma an yi hira da shi a wannan tasha a yanzu haka. Muna kiransa da suna Nomis G, saboda dai duk sanda za a yi wannan shiri ko baya gida sai an kira shi a waya domin ya zo ya kalli shirin, saboda yana son ya ga Nomis G da kuma wannan taken da yake wa kansa na Nomis G aka Nomis G Hausa Rafa aka Hip Hop Ambassador.
Ok, to Musa Sani daga Cameroon, kai ma na karanta sakonninka kuma, ko kuma in ce Mamudu ya karanta min sakonka domin in ji abin da kake magana da ke cewa wannan shirin yana ba wa matasa dama su ma har suna ganewa suna da basira. Saboda haka har kana cewa ma kai a garinku duk inda aka ganka ma ana cewa da kai Nomis G, saboda haka kana nan kana shiryawa saboda kai ma kanka zaka fara waƙoƙi da zaka so a ganka a cikin wannan shirin. To na ji daɗi da haka fahimci cewa wannan shirin dama abin da yake so ya yi kenan. Shi dama shirin H Hip Hop ina gaya muku dama ne yake son ya ba, ban damu da mutanen da suka yi suna a duniya suka fashe ba. Masu tasowa ni su na damu da su, shi Arewa 24 ta damu da su domin a ba ku damar da duniya za ta gan ku. Saboda haka wannan shiri na ji daɗin da kuka jin daɗin wannan shiri, kuma wata rana fa mu kanmu Cameroon ɗin nan fa muna nan za mu shigo cikin Cameroon, domin akwai masu jin yaren Hausa, kuma akwai Hausawa a Cameroon, akwai su a Chadi, akwai su a Ghana, akwai su a ko'ina. Nomis G yana nan dai a hankula zai gangaro, zai kuma shiga kowane lungu domin ya ci gaba da ba ku dama ku nuna basirar da Allah ya hore muku. So kada ya kuma dai kuna tare da Nomis G aka ban ce da ko ku kauce ba.
To masu kallon mu, duka duka a nan muka zo ƙarshen wannan shirin na wannan mako. Da fatan an gamsu da irin tambayoyin da muka amsa da kuma duba muka yi na tsanaki a irin ƙorafe-ƙorafen da aka turo mana. Da fatan za a ci gaba da kasancewa da wannan gidan talabijin na Arewa 24 har kullum. Ni ne naku Mahmud Usman nake cewa mu kasance a cikin ƙoshin lafiya.